Jama'a, lalle a yanzu yanzu muka samu labarurruka daban-daban ta ɓangaren yadda Dauda Kahutu Rarara fa ya janyo wa kansa zagi daban-daban. Sai dai fa ya zo da wata hujja guda ɗaya, wanda wannan hujja wasu da yawa fa suna ta cece ku ce akan ta, inda wasu fa da yawa suke cewa fa ɓangaren neman cin abincinsa ne. Sai dai ɓangaren malaman addini daban-daban fa har yanzu wasu daga ciki fa sun yi shiru, musamman ma yanda wasu malaman fa suka fito fili suka goyi bayan Dauda Kahutu Rarara, wanda wani abun ya ƙara haifar da cece kuce sosai, wanda har ga Allah bai kamata a ce malamai sun zo suna ƙara goyon bayan Dauda Kahutu Rarara ba, duba da cewa ɓangare ne na siyasa. Bai kamata a ce ɓangaren malaman addini su dinga shigowa wannan ɓangare ba, wanda har gobe mutane da suna mamakin cewa me yasa malaman addini suka koma siyasa. Shi yasa lamarin tsaro ya ƙara lalacewa, lamarin tsaro ya ƙara komawa halin ƙaƙa na kai. Shi yasa har gobe ɗan siyasa yake cin karansa babu babbaka, domin ya san da cewa ba shi da wani mafaɗi, mafaɗan malamai ne, kuma su ma kansu sun riga sun koma 'yan siyasa. Dauda Kahutu Rarara fa ya ɗaura ɗamara, inda ya bugi ƙirji ya ce fa sai fa ya ɗaure Davido, inda ya ruguntsuma Davido a kotu, wanda wannan abin ya haifar da cece kuce sosai. Tabbas Davido ya yi wani abu daban wanda ya ce Dauda Kahutu Rarara bai kai matsayin da har ma zai tsaya saurare shi ba. Yanda Davido ya kawo wasu hujjoji guda uku, wanda wannan hujjojin tabbas Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara gaskiya ta wannan gefen. Davido ya ce idan suna kake nema a duniya, na fi ka suna. Kuma tabbas in aka cire adawa haka yake, Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara suna a doron duniya. Ya ce idan kuɗi kake ji da shi, na fi ka kuɗi. Kuma tabbas maganarsa haka take, Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara kuɗi. Ya ce idan sanin manya ne, na fi ka sanin manya a doron duniya. Tabbas Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara sanin manya a doron duniya. Sai dai abin da Davido bai sani ba a nan shine manya-manyan 'yan siyasar Najeriya fa sai sun fi goyawa Rara baya akan Davido, domin shi Rara ya ƙara ɗaure musu gindi ne. Rara ya nuna cewa fa abin da 'yan siyasar Najeriya da 'yan ta'addan Najeriya suke ba wani laifi ba ne, su ci gaba da cin karansu babu baka. Idan ba manta ba, shi fa Dauda Kahutu Rarara ya nuna cewa fa da sace mahaifiyarsa da aka yi ba laifi ba ne, inda ya nuna cewa ma ai akwai sa hannu dumu-dumu na wajen jinkiri na ɓangaren ba da mahaifiyarsa a kan magana da Atiku Abubakar yi, wanda Atiku Abubakar ya nuna rashin jin daɗinsa akan haka, amma Dauda Kahutu Rarara sai ya nuna cewa tamkar ma akwai sa hannunsa wajen sace Dauda mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Wannan abu tabbas ya ba da gudunmawa sosai wajen ganin cewa 'yan jam'iyyar ADC inda suka dinga zazzagin sa, daman duk da wasu daga ciki ba ƙaunarsa suke ba. Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda Allah ya hore mishi baiwa ta ɓangaren waƙa, a cire adawa, a cire hasada, a cire wato baƙin ciki. Allah ya hore mishi baiwa ta ɓangaren waƙa. Kowa ya riga ya san da haka, amma kuma Dauda Kahutu Rarara akwai abubuwan da yawa wanda yake faruwa da ƙasar Najeriya wanda ya kamata a ce yayi fito yayi magana. A yanda Allah ya riga ya hore mishi murya wanda idan yayi waƙa takan fita sassan makwabtan ƙasashe ma, ba ma iya Najeriya ba. Amma Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa yayi waƙa kan cewa 'yan siyasar Najeriya su gyara halinsu game da sace-sace da ake yi wa talakawan Najeriya ba. Wanda a yanzu fa talakan Najeriya ba da kataɓus, talakan Najeriya ba da ta cewa, domin a yanzu idan aka kama ka aka garkuwa da kai, kar ma ka ce wa za ka je ka shigar da ƙara wajen ofishin jami'an tsaro. Abin da ya fi ma sauƙi, idan kana da wannan kuɗi ka je ka kai wannan kuɗi da suka nema. In ba ka da wannan kuɗi, sauri ka kirawo malamai a zo a haɗa zaman makoki, domin kashe shi za su yi, ba za su fito da shi ba. Kuma kuɗin da kake da suka nema baka da shi, kuma jami'an tsaron ka gaya musu ma a banza ofi. Kuma ba komai ne janyo wannan abun ba illa ɗaurin gindi da 'yan ta'addan suka samu. Sun samu ɗaurin gindi 100%. Ku duba yadda 'yan ta'adda suke fitowa social media suke warshe gale wallansu, yadda 'yan ta'adda suke fitowa suke ta abin da suke so, amma wai an kasa kama su. Amma da yau zaka waye gari ka buɗe baki ka zagi wani ƙasar gumin ɗan siyasa, 24 hours ya yi wa an riga an kama ka. Me yasa hakan yake faruwa? Shin mu talakawa ba a damu da mu ba ne? 'Yan siyasar Najeriya ba san da mu ba ne? Amma kuma babu abin da zai ƙara ƙona muku rai, zai ƙara ɓata muku rai, sai wasu ɓata gari daga cikinmu wanda suke fitowa suke sai wane sai wane, wanda wa'annan wane suna da dama da za su taka rawar gani wajen ganin cewa an magance wannan matsatsalu na ɓangaren tsaro. Ko dan ba 'ya'yansu ake kamawa ba, ko dan ba su ake kamawa ba, ko dan ba matansu ake kamawa ba, ko dan ba ƙannansu ake kamawa ba, ko dan ba yayyansu ake kamawa ba, ko dan ba 'yan uwansu ake kamawa ba. Shi yasa ba su damu da hakan ba. Wanda tabbas hasashe ya nuna cewa yanda 'yan ta'adda suke kawo kuɗin shiga a Najeriya, suke kawo kuɗin shiga a ɓangaren manya-manyan 'yan siyasa na yanda 'yan ta'adda suke kawo kuɗaɗe, wato gwamnati, jami'an tsaro ba sa kawo wannan kuɗin. Domin 'yan ta'adda suna kawo kuɗaɗe sosai, sai su kama mutum su ce miliyan 20, su kama mutum su ce miliyan 50, kuma dole ya ka kawo wannan kuɗin. In baka kawo ba, ka san da cewa kashe ka za su. Wannan abu yana matuƙar bai mutane mamaki. Amma kuma har gobe akwai mutanen da ba san daraja kansu ba, sai su dake ƙirji su ce gara wa'annan mutanen. Sai wannan mutanen su ƙara fitowa takara kuma su ƙara zaɓar su.
Ko kuma wannan mutanen su faɗa abu su yarda da su. Wanda har gobe ba abin da yake damun mu talakawan Najeriya illa rahin sanin mutuncin kanmu, rahin sanin darajar kanmu, rahin sanin menene ma kanmu. Kamata ya ce idan mutum ya yi mulki so ɗaya ba mu ji daɗin sa ba, kamata idan ya zo kamfen kar ma mu saurare shi, kar mu kula shi. Duk hayaniyar da zai, kar mu kula shi, inda dama ma kar ma mu je gurin taron. Shine abin da ya fi sauƙi. Hakan zai fi sauƙi. Amma me 'yan siyasar mu sai kaga cewa talakawan mu kai abin da ya mu ce lakamtu sun malakamtu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikansu.